بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wanda Allah ya so alkhairi da shi yakan fahimtar da shi addinin musulunci. Muna fatan Allah shi ƙara mana fahimta a cikin addininsa, kuma ya mana muwafaƙa da sunnar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin rayuwarmu. Ɗan uwa musulmi masu saurare, za mu ɗora, wato za mu ci gaba cikin darussanmu na ahkamul ibada a wannan littafi mai albarka Riyadus Salihin. Kuma in ba a manta ba, muna cikin babi da yake karantar da mu wato girmama ko mutunta dukkan wata alfarma ta musulmi da dukkan wasu haƙoƙi nashi da ke kanka ka bashi, shi ma lallai ya baka haƙoƙinka da ke kan shi. Da haka a wannan babi sai malam ya taro wasu hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda duk sun ƙunso wannan ma'anar. To in ba a manta ba, muna hadisi na 17 ne a wannan babi, wato hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, inda ya jeranto wasu haƙoƙi na musulmi, ya ce haƙƙul muslim alal muslim, ya ce kamsun, sai ya ce raddu salam, wato mai da sallama. To muna cikin wannan babi, a darasin da ya gabata lokaci yayi sai muka sa aya. To a yau za mu tashi inda yake maganan wato hukumar sala. An gane ko? Nan ne za mu ci gaba in Allah ya yarda. To yau Talata muna 6 ko 5 ga watan Sha'aban. 5 ko ga watan Sha'aban 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama 4 ga watan 2 2026 da 25 miladiya. To muna roƙon Allah don tsarkin sunayensa ya mana mawafuka da daidai. To ci gaba nan inda malam yake sharhi, malami na biyu ya ce wa hukumar salami, to hukuncin yin sallama, wato gaisuwa ta musulunci, annabtida'ahu sunnatun wa radduhu faradu. Wato kamar yadda aka ce in ka haɗu da musulmi kai mai sallama, to kai ka fara yi mai sallama sunna ce, kuma sunna ce mai ƙarfin gaske ka fara yi mai sallama. Wa radduhu, amma mai da sallama ko ka ce karɓa sallama faradu, to farilla ne, wajibi ne, ba wai ka ga dama ba ne, a'a dole kawai ka amsa sallama. An gane ko? Faradu ainin ala man qusida bihi, wato farallin aini ne, farilla ne na wanda yake wani bai iya ɗauke maka, shine malaman fiqh suke cewa farallin aini, wanda ko wani yayi bai ɗauke maka ba, matuƙar kai aka nufa da yin wannan sallama. Kila misali mutum ga ka gashi gabanka, kai mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani can da ke baya shi yana tsammanin shi ne ma ake wa sallama, sai ya karɓa. To kai dai wannan da kai wani nufa da sallama ɗin, to wajibi fa sai ya karɓa. Waccan sallamar da wancan ya karɓa to bai ɗauke mai ba. Domin suna nuna cewar akwai farar aini, akwai farar kifaya. Zai mana magana kan farar kifaya. Yanzu a taron nan na namu misali, wani yana shigo kafa ya shigo da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In an samu mutum ɗaya ya karɓa, shikenan ya ɗauke mana. Kaga faran kifaya kenan. Farilla ne a karɓa, amma wani ya ɗauke wa wani. An gane ko? To amma ya zan cewar kai kaɗai ne, kai aka nufa da yin sallama, ko taron mu ne da jama'a yanzu. Da ya shigo ya tsallako ya tsallako, misali, ni da yake a matsayin mutakallim, daga zuwa kawai kila ya miƙo mun hannu koko dai kawai ya tsaya yi mun sallama. To in wani daga cikin ku ya karɓa can baya, to bai ɗauke mun ba, ya zama a kaina mai faralul aini, dole sai na karɓa. Kuma ka karɓa sallaman nan ya kai ɗan uwa musulmi, in ka fahimci addinin ka, ba wai alfarma ne kai mai baka karɓa, tilas ne kawai a kanka.
In har ka amintu cewar kai musulmin ne bisa koyarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to lalle ko ka karɓa. Ta haka ainihin kore kuskuren fahimta ko kuma ma rashin fahimtar addinin. Mutum an mai sallama har ma ya riƙa gunewa. Eh, malam, na ji wuce haba, ka zo kai tawa mutane sallama. To kaga wannan akwai rashin fahimtar addini. In ko ba a fahimci addini ba, ai komai zai iya faruwa. Yace wa fardun kifaya, yakan zama farilla ne na kifaya idza bihi jama'atu, wato inda aka nufi jama'a ne ake wa wannan sallama. Fa innahu yujzi'u raddun ahadihim, ɗaya daga cikin wannan jama'a in ya amsa, to shikenan ya ɗauke wa duk sauran. Ba wai kowa wancan ya amsa ba, wancan ma ya amsa, wancan ma ya amsa, wancan ma ya amsa. An gane ko? Fardu ainin yakan zama farilla ne na wajibi tilas akan ka, wani bai ɗauke maka ba, alaman da bihi, akan wanda shi aka nufa da ayi mai wannan sallama. Wa fardu da kifaya idza bihi jama'atu. To na koma baya kenan ko? Haka nan yakan zama farilla ne na kifaya in ya zama mutane ne da yawa wani ya karɓa. Fa innahu yajzi'u, yakan isu raddu ahadihim, wato karbawan ɗayansu ko maidawan ɗayansu da ya kai mai sallama. Wassalamu sunnatun min alhasanati, hasanatun min alhasanati idza qama bihil insan. To shi sallama wato kyakkyawan lada ne, wani kyakkyawan aiki ne na musulunci daga cikin kyawawan ayyukan musulunci, idza qama bihil insan, in mutum ya miƙe da gudanar da shi. Falahu ashar amsaluhu, za a ninka mai lada ninki ɗaya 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 har guda 10. Kaga dai ga wani aiki ne wanda ba wahala, ko zufa ba za ka yi ba. Ƙololuwar shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, iya wannan. Amma akwai ladan da za a baka, ƙaranci a baka lada 10. Domin wasu hadisan sun ƙara bayanai akan wannan ko? Don haka in kai gaba ta farko assalamu alaikum lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. Akwai wasu asar da suka zo da waɗannan bayanan, wallahu a'lam. To sai a ce wannan wai yana wahala ga musulmi. To yau in wannan ya maka wahala, ina kuma ga kaje kai alwala ka zo kai nafila raka'a biyu, wanne ne yafi wahala da wancan da wannan? Ashe kaga wanda ya kasa wannan, to wancan din to lallai ƙarshen ta ma in dai yana yi, yana da yi ne kawai. Saboda haka ya koyi uwa musulmi, mu sani musulunci ainihin ba ƙaramin ta goma shi ya mana ba, sai dai kawai dan ban fahimce shi ba muke baya baya. Allah ka fahimtar da mu. Na'am, ya ce li anna alhasanata bi ashar amsalha, domin kyakkyawan lada ɗaya in musulmi yayi to akan ninka masa 10, matuƙar ya nufi Allah subhanahu wataala da wannan aiki. Sai dai fa in yayi, shedan yayi ruwa ya tsaki cikin ibada shi, to kai ce kai co, sai zama ta matasa 2-0 ko? Allah raba mu da 2-0 cikin addini. A ce ainihin ba wannan ba wannan, ka ɓata lokacinka kayi kuma ba ka da lada wurin Allah, ƙarshe ma sai zunubi. Yani idza sallamta ala akhika, abin da yake nufi in kai wa ɗan uwanka musulmi sallama wa qulta kace assalamu alayka. An gane ko? To wannan kalmar da ka faɗa, falaka asharu hasanatin ajaza ahazaban ne ko? Wato kana da ainihin wato kyawawan lada 10, waɗanda yake ajaran lada ne baƙiyan wanzazzu, suna nan tabbace ba gara ba zago. Tajiduhu aha waje ma takunu ilaihi, zaka samu wannan ladan sakamako na musamman wajen Ubangiji subhanahu wata'ala a lokacin da yake kafi tsananin buƙatar shi. Misali, ka kaddara cewar yau kuɗi ne za a baka, in kai wannan za a baka ₦10,000 a yanzu a duniyance. Ai kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne ko? Ina jin cikin mu nan waɗanda yake ba za su yi gaggawa wajen wannan ba, ‘yan kaɗan ne daga ciki, ba su wuci mutum 10 ba. Amma mafi yawanci za ka ga ainihin muna ture-ture. Ba ma uba da ɗa ba, Jika da kaka, za ka ji kaka yana cewa kai ku duka bani wuri. Aba dattijo ka tsaya mana, ya ce kai. Bai yarda a bar shi a baya, wai cewar ya tsufa yayi kaza yayi kaza. Kowa za ka ga gaba gaba yake. Saboda me? Muna da buƙatar kuɗin ko? Ina fatan mun fahimci wannan. To duk irin buƙatar da muke da shi a nan duniya, to in Allah subhanahu wata'ala ya maka adashin gata ya baka ya bari sai can zai baka gobe lahira, to nan ne kafi tsananin bukatuwar shi ninkin ba ninkin fiye da duk wata buƙata da kake da ita ta duniya. Ashe kenan in mun fahimci sallama, lalle bai kamata ainihin a ce ainihin an banni a baya ba, an baka a baya, an baki a baya, ƴan uwa musulmi. Wa nahnu na'lamu, malam yake ci gaba da ce mana lalle mu fa muna sani annahu law qila li shakhsin, inda za a ce wa wani mutum kullama laqita ahadan fasallamta alaihi falaka bi kulli taslimatin dirhamun wahidun. A cewa mutum duk lokacin da ka haɗu da wani ɗaya daga cikin al'ummar musulmi kai mai sallama, to falaka bi kulli taslimatin, kana da dukkan kowace sallama in kai kana da dirhami ɗaya. Dirhami ɗaya wannan sai mun koma ‘yan kasuwa na duniya, su ne za su fassara mana dirhami ɗaya ya kai dubu nawa na naira. A ce an baka dirhami ɗaya. To inda a ce a duniyanci haka ake, haka abin yake, haba lawajatta insana yadalibun nasa li yusallimu alaihim ibtiga hadha dirham alwahid. Wala da zaka samu kowane ɗayan mu, eh zan ce kowane ɗayan mu, shi dai ɗaiɗai kun dai ba a rasa ba wanda yake sun ci sun tada kai da naira ko, amma sauran fa to kowannen mu zaka same shi haka zai fito ba ji ba gani, wa in ji malam Bahaushe, yana neman waye zai samu ya mai sallama. Kamar yadda misali nake cewa da kowannen mu nan ka kaddara cewar yana da larura bai iya zuwa wani wuri, to lalle ni dai kam za zan fito ƙofar gida, duk wanda ya wuce dama ko hagu kafin yi min sallama ni zan fara mai sallama. Eh, Malam Isa, da na ka fito daga gidanka daga can zan ce assalamu alaikum, dan kar ka riga ni ko, domin samu me, domin in samu wannan ainihin dirhamin guda ɗaya. To yau inda a duniyance aka fito mana da shi, da abin da za mu yi kenan. Kai ce kai co, Allah ka azarta mu da fahimta addininka, kuma ka azarta mu da yi bisa koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace ma annad dirhama alwahid, tare da dirhami guda ɗaya yafni ko yafna wa yazul, zai kare zai gushe, ka tafi ka bashi. Ai ko ba mu gani ba a tarihin duniya, ainihin akwai waɗanda yake ainihin sun mallaki duniya, ba ma kuɗin kawai ba, har ma da mulkin duniya, amma a wayi gari ainihin ba su da komai. To bare na san duk wanda aka ce yau ya ba sattin baya, in ya tuna tashin rayuwarsa, ya san a unguwarsu ko a ƙauyensu ko a inda ya rayu akwai wasu sun tashi attajirai ne, amma yau an wayi gari kila suna nan ba su mutu ba, amma ba su da komai, ba su da komai. Mai dukiya ya karɓe tun ana. To amma lada fa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, matuƙar ba kai ka lalata shi ba, don ana yin aikin ibada a rushe. Kware kuwa, dasu Qur'ani ya labarta mana ko inda Allah ke gargaɗin mu cewa la tubdulu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Kar ku bata sadaka ku da ihsani da kuke yi da dukkan wani harkoki na neman yardar Allah da kuke yi, kar ku bata shi bil manni da gori. Ashe wanda ya sadaka ya gori yayi me? Ya rusa aikin shi. Ko kuma ka cutar, ba kai gori ba amma ka cutar. Kila ya saba yana zuwa, ce da Allah dan taimaka mun da na abin nan. In ya zo, haba da Allah ka damu mutane, kai kullun kenan wallahi ka cika roƙo, da Allah ga nan karɓa ka tafi. To yanzu ka bashi, ka cutar da shi. Yanzu ba ka da lada wajen Allah sai zunubin cutar wannan da kai mai. Ashe gara ma da baka bashi ba. Da haka ƙarshen wata aya yake ce mana wa magafiratun khairun min sadaqatin yatabuha aza. Eh, ka ce Allah ya gafarta mana, kai dan uwa musulmi Allah ba mu haƙuri, Allah ya cishe mu mai bara. Wannan ya fi alkhairi fiye da sadakar da za ka yi ka koma ka cutar. To haka nan wajen sallama.
Dan adam in yi wasa sai shedan ya maka ingiza mai kan turuwa. In an gane kun ka yi sallama kuma ya zo ya rusa maka ita, ya zaga ka, ya tsikare ka, ka koma kana gori ko kana abin nan. Ba da Allah sallama ma ba ni na koya maka yin sallama ba, ka manta nan na riƙe maka nasiha ka riƙa yi wa mutane sallama. Yanzu kuma shine haza kaza, komai zai iya faruwa. Dan shi shedan ya sha alƙawari, yayi alƙawari, ya rantsa game ga ubangijin talikai cewar ainihin wala tajidu akasaruhum shakirina ko wato gaba ɗaya sai ya ture mu daga hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace illa a wani wuri ce menene min ibadika minhumul mukhlasin. Allah ramma kuna jin ku kwasan daidai aya. Ma'ana dai ƙarshe muhallin shahidi ya ce sai dai 'yan ɗaiɗai ku tsiraru kawai masu tsarkakewa. To mu yi ƙoƙari mu riƙa tsarkake wannan ibadar da muka komai kankantar ta, matuƙar muna neman yardar Allah ne, to lalle mu tsarkake Allah din da gaske muke neman yardar shi. Mu yi ta da kyau bisa koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan me mu yi ƙoƙari mu kare ta, mu kare bakunan mu. Allah ka ba mu dacewa. Na'am. Yace wal ajrun was thawab, kaga lada da sakamako albaki mai wanzuwa, shi wannan najidu za mu same shi a wurin Allah. Amalnan lahu ko aminalan lahu wa iyyakum bi afuhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe mu, ya mu'amala da mu, ma'ana riko irin nashi ko mu'amala irin nashi ainihin ta musamman, wato ya riƙe mu bisa ainihin wato tausasawa da yafiwarsa. Don haka dan ya kai dan uwa musulmi, a fatiri na fihi ainihin mutahawini na bihi, akwai wasu daga cikinmu za ka ga suna yanke wato ainihin ɗauke ƙafa daga wasu ayyukan ibada, ya saba yana yi kuma ya koma wasu lokuta ya bari, ba bisa uzuri ba, kawai bisa shagaltuwa ko wani nishaɗi daban wanda yake ba karantarwa addini ba ne. To kar ya zama irin wannan bihi a cikin ibada, ko kuma mutahawini na bihi, mutum yana sakaci da shi, yana ɗaukan menene ba malam magana sallama, yin sallaman nan ba wajibi ba ne. To tunda menene ainihin abin nan, in ma wani lokaci ba mi ba, ai wani lokaci ba mi, to kaga mutahawuni kenan. To wani lokaci nan gaba kana da tabbas, ka san shekara nawa za ka yi a duniya, nawa ka yi, nawa ya rage maka. Kila wannan damar da ka samu ka yi shine damar ka na ƙarshe, kuma ya zama kila shine ya zama sanadiyar tsira gare ka gobe lahira. To sai ka bari da wannan damar da kake da ita. Yau in masu wasannin duniya wanda yake ba Allah ba annabi a ciki, wani wajen wasan shi yayi kuskure, ‘yan kallo kawai suna la'anta shi, suna tsine mai, ya yi hasara, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina kai da akwai yarda Allah a ciki duniyarka da lahirarka, kuma sai kai sakaci da wannan damar. Haka nan mu yi iyakar iyawanmu. A irin wannan gaba mukan ba da misali wa kawunanmu dangane da ainihin wasu hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna muhimmancin amfani da dama in ka samu, kar kai sakaci da ita. An ba mu labarin wata mata wadda ta rayu tana zina, kamar ka ce karuwanci take a Hausance. A lokacin da Allah ya azurta ta da tuba, ba wani aiki na alkhairi da ta fara yi face kare ta fara shayar da shi ruwa. Kare wannan kuma ba nata ba ne. Tana jin kishi ta samu ruwa ta sha, ta kare hallasar ta ɓoyi ke yi saboda me kishi ya ce kai wannan bawan Allah shi ma fa ya samu kanshi cikin damuwa iri na. Ta san yadda ta yi ta ebo ruwan nan ta karkata mai a takalmin ta sau ciki ya sha, Allah ya gode mata. Sanadiyar wannan annabi ya tabbatar da Allah ya gafarta mata. Shin menene zaka kimanta shayar da kare ruwa a ainihin akan sauran ayyukan ibada da kake? Kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana aikin hajji, kana kaza, kana biyayya ga iyaye. To amma ka diba duk ba waɗannan ba ne kololuwar ya zama sanadiyar shigar ta aljanna, saboda me? Sanadiyar shayar da kare, kuma karen ba nata ba ne. To da haka wallahi kar mu sakaci wajen aikin alkhairi in mun samu dama. Kira daman nan ita ce ta ƙarshe. Mu riƙa yin ture-ture gogoriyo wajen yin wannan aibin, ba dan ina jin haushinka ba, a'a dan kowannen mu yana ƙoƙarin ya ga ya samu.
Falyatanafasul mutanafisun. An gane ko? Mu zama asabiquna fil khairat. Amma mu tsaya kawai komai muna suka ce ta ba da Allah ba wajibi ba ne, bari kawai tunda an yi kaza an yi kaza. Ai kamata ta yi ko sallama ce muna tafiya da yawa, an ce in ɗaya daga cikin mu yayi wa waɗanda muka sama duk ya ɗauke mana mu sauran. Ai ashe kamata ta yi a ce in yi gaba gaba, a ce ni ne zan fara yin sallama don ɗauki wannan. Hatta mun karanta cikin sahabbai da suka ji irin falalar yin sallama ɗin, irin su Abdullahi dan Umar in ba na manta ba, an ce har shiga kasuwa suke ba dan su sayar ba, ba dan su so wani abu ba, saboda me? Dalilin su yawa al'umma musulmi sallama. Ka san ku ko keta kasuwa kawai kai ka ratsa, mutum nawa ne in ka waiga dama ko hagu ko gaban ka wanda za ku haɗa ido da shi, wanda za ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ai ka ga mutanen da yawa ko? To saboda su Allah ya azurta su da yaƙini bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk damar da suka samu babu kankanuwa tare da su, ba maganar sunna ce mustahabbiya ko sunna ce, oh, su da na farillar duka haka suke kai kawo, ainihin suke ainihin tserere ne wajen ayyukan alkhairi. Kuma aljanna da suke nema ita ce wanda mu ma muke so mu samu. To amma sai dai mu ta ainihin wato surutu da baki kawai. Muna fatan Allah ya sa mu gyara. Na'am. Duka yayi. A'a. Assalamu alaikum ko assalamu alaika ko salamun alaika, an gane ko salamun alaikum, amma babu salamu alaika ko salamu alaikum. Shi kalma in dai ba suna ba ne wanda yake za a ce irin wanda ba su ɗauka al ko ba su ɗaukar tanwini, to dole tunda assalamu ismun min asma'illahi ta'ala, to dole ya zama farko da al ɗin nan, assalamu, an gane ko? Ko kuma ƙarshen shi in farko babu a ɗin nan, babu al ɗin nan, to ƙarshen shi ya zama yana da tanwini. Salama, salama, kaman na wancan kisar Ibrahim ne alaihi salam, an gane ko? Qalu salama misali, ko kuma kaga nan salaman ne, kaga mai tanwini ne, ko salamun. Yawa, don haka mu yi ƙoƙari mu riƙa gyarawa. Don haka so da yawa za ka ga muna sakin bakin mu kan abin da yake ya kamata inda tashdidi yake mu zo da shi. Matuƙar ba yaran mu ba ne, in yaran ku ne shikenan ka je kai ta yi, amma wannan da na larabci to yi yadda shari'a ta ce. In abin da yake fi komai wahala cikin rayuwarka ta duniya kana jajancewa a ce kai ne professor wajen wannan, to kuma wajen ibada ne kawai za mu ta sakaci. Salamu alaikum, ka ga mutum ya saki baki wai ta mata kamar saukan markaɗe ko? A'a, don Allah ba daidai ba ne. Salamun alaikum ko assalamu alaikum, menene wahala? Wani ma in kai ƙoƙarin kai mai gyara sai ya nuna maka cewa da Allah wani duk wani abin nan ne, wani kakale kakale ne. To kai zaka san kakale kakale ranar da kai nadama da ba ta da amfani. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah ba mu dacewa. Fallazi yanbagi laka kullama laqika ahadun min ikhwanika almuslimina an tusallima alaihi. Malam ya ce abin da ya kamace ka kai dan uwa musulmi, duk lokacin da wani ɗaya ya haɗu da kai daga cikin ‘yan uwanka musulmai, lalle kai mai sallama. Amma gairul muslim, amma wanda ba musulmi ba fa, to fala tusallima alaihi, shi ba za ka fara mai yi mai sallama ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'u al Yahuda wan nasara bis salam. Kar ku fara yi wa Yahudawa da nasara sallama in kun haɗu da su. Wa idza wajadtumuhum, in kun same su fi ɗariƙin a hanya, farɗaruhum ila adayiqihi, wato ku tunkuɗa su zuwa ga mafi ƙuncin hanya. To a nan mafi ƙuncin hanya, yan uwa musulmi, don Allah mu fahimci karatun kamar yadda muke ji daga iyayenmu malamai. Ba wai daga zuwa ba za ka an gaza shi da kafaɗa, a'a. Sakamakon tamassuka bidinin lahi, sakamakon riko da kai wa addinin Allah, Allah yakan sanya kwarjini a cikin zuciyarka.
A cikin zuciyarsa yakan sa mai wata haiba in ya ganka. Kafin ka ankara ma ya kauce ya baka hanya. Saboda mai ya ga mutumin kirki, ya ga kamamman mutum. Ina fatan mun fahimci wannan. Bari in ba mu misali nan baya ba daɗewa, wanda dududu abin bai wuci shekara 40 nan baya ba. Waɗanda maƙotanka wanda ba musulmi ba, in kai wani abin da yake irin abin da yake na kafirci ne ko na haramun ne, sai ga har mamaki yake yi. Maƙocinka ne, duk da yana ce yana da addini a faɗar bakin shi, amma za ka ga in za a yanka kaza a gidan shi, sai ya fito da kaza da wata doguwar wuƙa ya ce, "Malam, ki yanka mun." Ya yarda da kanshi? Bai yarda da kanshi ba, amma kai fa ya yarda da kai. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu fa, saboda fasikan musulmin tare da suke ake shanye giyar tare da su, su ne masu neman matan waɗancan arnan, su ne masu kaza, su ne masu kaza, su ne kan gaba-gaba wajen wasu ta'addancin. Wasu daga cikin fasikan musulmai. To ta yaya za su yi daraja a cikin zukatan waɗannan arnan? Ina fatan fahimci wannan. Wannan shine abin da ya kawo mu muka zubar da damar da muka samu na yadda ya kamata mu riko da addininmu, mu zama lallai muna da izza ɗin, muna da buwaya. Mun ebi kashin kaji mun zuba wa addininmu, ba ma kanmu ba, mun zuba wa addininmu. Don haka kadangaren ma da bai san ma abin da zai faɗa ba, sai ka ji yana jifan ainihin al'umma musulmi da ta'addanci da sauran abubuwa masu kama da irin wannan. Saboda me? Tsirarun fasikan da ke cikinmu wanda suka ja mana irin wannan abu. Ai ba kai ka jawo ba, ba kai kai ba, ba kai kaza kaza kaza. A'a, Allah ne yake ce mana fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitina in ta taso, ba wanda ya jawo ta kawai take shafa ba. Wasu lokuta ma sai ta shafi mutumin da yake ma managarci, shi wanda ya jawo ta fa sai ga ya tsere ya koma waje ɗaya. To saboda haka matuƙar ka yadda, na yadda, kin yadda, ƴan uwa musulmi, wallahi mu bi Allah sau da ƙafa. Dokokin nan nashi, musamman abin da ya hane mu, mu hannu kwata-kwata. Annabi ya ce, "Idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastada'atum, amma wa idza nahaytukum an shay'in fa," ya ce, "fajtanibu." Wajen hani aka ce kwata-kwata gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin matsalolin mu, mu al'umma musulmi a zamanin yanzu. Karatun da ana yi gwargwadon hali, sai kai ta cewa, "Kai, gaskiya zamanin nan ana karatu." Eh, ana karatu, amma ina aiki da karatu? Shine matsala a kanmu. Kuma kullum kar ka tsaya ka ɓata lokaci kan wancan da wancan, ai wani kaza, wani kaza. A fara ta kanka tukuna, fara ta iyalinka, ta gidanka. Yanzu kamar mu mazauna bariki nan da muke ta wannan shelan ta karatu karatu ɗin nan, duk wanda aka ce yana da ‘ya'ya ɗaya zuwa uku zuwa 10 zuwa makamancin haka, matuƙar ya ba da goyon baya, insha Allah cikin a gidansa akwai mahaddata, ko maza ko mata. Wanda yake a nan baya ba haka ba ne. An gane ko? Karatun mun ji mun yanzu an fi mutanen da. Ka fi babanka ko? To ta wani malami da nake ƙara maimaita mana, wani babban shehi ne a nan Kaduna, aka ce, "Akar makalla, mutane fa suna cewa ɗanka wane ya fi ka karatu." Ya ce, "Eh, ni ma na fi ubana, amma kuma ba nan take ba." Haka ne ko ba haka ba? Akwai babban malami, babban malamin duniya wanda ya ainihin a nan garin Kaduna ya rayu. An ce ƙololuwa karatun shi na nizamiya menene? Aka ce diploma ne, ko digiri bai kai ba. Amma yanzu da 'ya'yan shi da jikokin shi akwai masu dakatir, daktoci ne, wasu ma profesoci ne, amma karatun shi fa, mu'amalar shi, in an raba nashi kashi 10 ba su ɗau kashi ɗaya ba. Hatta iya mu'amala ma na duniyance ma ba su iya da jama'a ba. Yi mu'amalar da musulmi, yi mu'amalar da kafirai, yi wai da waye da waye, kuma kowanne yaban shi suke yi. Muna fatan Allah ya yabe shi fiye da haka. To wannan shine babban matsalar mu ya ku ƴan uwa musulmi.
Don haka nan a wannan gaba so da yawa za ka ga wasu suna magana, ai an ce an haɗu da su a tura su inda ya fi kunci a cikin hanya, an ce kaza kaza. To kai a addinin ka kayi riko da zaka zama ainihin Allah ya yarda da kai, bare har kwarjininka ainihin ya tasiri ga wanda ba kai ba.
Da aka makalla akwai lokacin da ya rasu masu wani bawan Allah, shi wannan malami.
Eh.
To gwamna ne nan kuka yake yana kallon shi.
Kwarai da gaske. Gwamnoni ne, ina jin biyu ne ma a wannan lokacin, duk ba musulmi ba ne, sun zo ta'aziyya suna ta kuka, har yake faɗin ma irin nasihohin da ya mai ya amfana da shi. Yace akwai lokacin da ya yi ƙoƙarin ma zai bar mulkin. Yace bawan Allah nan shi ya same ni har ofis ɗina. Yace ne ta mamaki. Kila ko an gallaza wani musulmi ne wannan bawan Allah ya zo ya nuna yana neman yancin shi. Ashe ni ya zo ya min nasiha. Yace kar ka bari, ya faɗi min wasu abubuwa, ya ce kuma har yanzu a rayuwa su nake bi. To amma kai wannan shi dan uwan yan uwan naka ma musulmi aka kare da su. Saboda haka mu riƙa dibawa da kyau ƴan uwa musulmi. Kuma kamar yadda nace dalilin wa'azi ne ma har mu ce wancan da wancan wancan. Kamata ta kullun tsaya ina wa kaina sikiri ne. Abin da na karanta na fahimta me na yi daidai wa me ban bai daidai ba. Amma dalilin wa'azi shikenan sai mu yi wa junan mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gyara. A yi haƙuri bari mu karasa wannan gaba. Na'am. Sai ce wal ibtida'u, ina ji shine a'a. Yace fal yahudu wan nasara, Yahuda da nasara, wal mushriku da sauran mushrikai, wal mulhidu da masu bauɗaɗɗun mutane, wal murtaddi da mai ridda, kallazi la yusalli, kaman dai waɗanda ba sa yin bai yin sallah, wal ibtida'u wal mubtadi'u, kaman dan bid'a, bid'atin yakfuru biha, irin bid'ar da yake zai kafirta da ita, dalilin wannan bid'a zai kafirta. To kullu haula dukkan wannan la yahillu ibtida'u salam alaihi, bai halarta ka fara musu sallama. Kenan bid'ar malam ya ce wacce yake ta ya kai ga mutum zai kafirta da ita. An gane ko? Dan bid'a tana nan iri iri, wani ma yana bid'a bai san bid'a yake ba, kai wani ma kirarin shi sunna yake yi, amma wallahi yana kan bid'a mafi yawancin rayuwarsa. Maimakon ya sunna sai ya sunsuna, Allah ya tsare. Walau kanu aqraban nasi, koda su ne mafi kusancin mutane ilaika zuwa gare ka, ai dan uwa ne musulmi, ai kaza kaza kaza, amma yana da irin wancan aqida na ainihin rabuwa da musulunci, fito na fito da addinin Allah. To malam ya ce bisa fatawar da yake ba da ne, ya ce kakkai mai sallama, kar ka fara mai sallama. Lakin idza sallimu, sai dai waɗannan dukkan su in suka yi sallama, faradda alaihim, ka mai da sallama bi misli ma sallamu bihi, gwaran kwatin lafazin da suka yi sallama zuwa gare ka. Idza qalu, in suka ce maka ahlan wa marhaban, an gane ko? Ko ya dai, ko kwankwan da sauran makamantan irin wannan, an gane ko? Faƙul ka ce ahlan wa marhaba, eh maraba lale, yanzu kake tafi sanda zuwa. Wa idza qalu, in suka ce assalamu alaikum, to qul, kai ma ka ce wa alaikum assalam. Kenan nan malamin hasken da yake ba mu, in sun fitar da kalmar sallaman nan haƙiƙanin yadda take, ka fahimci haka, to ka karɓa masu. Amma wa idza shakakta, in kai shakku, hal huwa yaqulu assalamu alaikum, shin ya faɗi ta musuluncin haƙiƙanin ta musuluncin assalamu alaikum, au yaqulu, koko cewa yi assamu alaikum. Kun ga sun kusan su kama da juna, assamu alaikum, wancan kuma assalamu alaikum. To faqul, tunda baka tabbatar da me ya faɗa baka ce wa alaikum, eh kuma akan ku, mai kyan ce ko mara kyan akan ku. Bal idza lam yatayaqqan, in mutum bai sakankance ba, annahu qala, cewa shi ya ce assalamu alaikum billami, da wannan lami, fa qul, ka ce wa alaikum, ka dai karɓa. Wa zalika haka ko annal yahud, domin dalilin wannan asali Yahudawa lokacin da suka fara mu'amala da jama'an musulmi, kanu sun kasance yamurruna bin nabi, duk lokacin da suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, da wasu daga cikin sahabbansa, fa yusallimuna alaihi, sai su wa annabi sallama. Lakin sai dai sallama da suke suna karkatar da waccan, yaquluna, suna cewa assalamu alaikum. An gane kun yudgimuna ha, suna shigar da ita, wato wannan Ainihin lamun ɗin ba su fitar da shi, ba sa asala la ɗin baya fita, sai dai a samu, wato saboda iskanci. To wa samu, kalmar samu kuma a su yaransu shine almautu. Wasu lafazza ne wanda suka kusan su kama da juna, wannan larabci, wannan ainihin yahudanci. To wasu nasu na yahudancin ma'anar shi zagi ne, aibantawa ne. Ina fata an fahimci wannan. To sai su ƙoƙarin bari su yi amfani da wannan, don shi musulmi kila ba zai fahimta ba, sai ya tsammanin kamar assalamu aka ce. To da annabi ya faɗi fahimci haka, faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innal Yahuda, su Yahuda, idza laqikum, in sun haɗu da ku, ku al'ummar musulmi, qalu sukan ce assalamu alaikum. To faqulu, ku kuma sai ku ce masu wa alaikum. Eh, wato sun ce mutuwa akan ku, sai ku ce a ta koma kanku. An gane ko? Ai in kanu yad'una alana, in sun kasance suna mana addu'a bis salam, da kalmar aminci. An gane ko? To fa alaihim salam, to su ma aminci tabbata gare su. Wani aminci ne? Shine Allah subhanahu wataala ya kubatar da su daga kafirci zuwa kyakkyawan gida musulunci. Wa in kanu yad'una alaina, amma in suna mana mugunyar addu'a kan mu bil mautu, da mutuwa, to kuma fa alaikumul mautu, kuma mutuwa ta tabbata kan. Wa hadha min al adali, wannan malam ya ce yana daga cikin adalci. Wa idza huyitum bi tahiyatin, in za ku gaisa ko aka gaishe ku bi tahiyatin, da wata gaisuwa, nasin Qur'ani ne, fa hayyu bi ahsana minha, kuma ku karɓa wannan gaisuwa da mafi kyawun abin da aka yi maku, aw rudduha, ko kuma ita nassin abin da aka yi maku kuma da ita. Fa hadha min al adali, wannan malam ya ce yana daga cikin adalci. An gane ko? Wale hadha, saboda haka ne zakara Ibn Qayyim, Ibn Qayyim rahimahullahu ya ambata, wato fi kitabihi, cikin littafin shi, wato wanda ake kira, wanda ya kira shi da suna Ahkamu Ahli Zimma, hukunce hukuncen mu'amala da ainihin ahli zimma, kafiran amana. Annahum, lalle su, idza qalu, in sun ce assalamu alaikum, an gane ko, bi kalamin bayyinin, da magana wacce take bayyananna ka fahimce ta, to falaka, lalle kana da dama an taƙula, kai ma ka ce alaikumus salam. An gane ko? To wannan kenan. Kuma a nan wannan gaba dan tanbihin da nake son in yi mana, akwai ƴan al'umma musulmi, ko dai dan fasikanci ko dan rashin fahimtar addini, amma mafi yawanci rashin fahimtar addini ne. Da kai da shi da ɗan uwan shi musulmi, sai ga yana neman ya maida abin wasa. An gane ko? Da ya zo ya same su, ai na mame ku. Kina na fata an fahimci wannan. Na mame ku. To in baka ji sosai ba sai ka ji kamar ya ce assalamu alaikum. Addinin Allah da shine zaka izgilanci dan uwa musulmi? Irin wannan fa akwai jin tsoron mutum ya zama zindiki, wallahi ya zama munafikin da yake a baki ne yake musulmi amma a zuciyar shi kafiri ne. Wallahi akwai hatsari, masu wannan su ji tsoron Allah su daina. Ko kuma atisha ta kama shi yana tare da jama'a, hash ɗin nan da mutum yake yi sai ka ji ya ce furasha, wanda bai kula da sosai ba ya ce mai yarhamukallah, ya ce ai tunda ya ce ainihin abin nan barin abin nan. Haba, addinin Allah, wallahi izgilanci da addinin Allah kalma ko kaka take, matuƙar da gangan kai ka san abin da kake, wallahi ba ƙaramin hatsari gare ta ba. In kai wasa sai ka rabu da addinin ka kai baka sani ba. Muna fatan ƴan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu riƙe mu makalkale wa karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yadda za mu faɗa a baki na faɗa a baki, to lallai da na ƙudurce mu yi shi da gaske, kuma sannan wajen aiwatarwa mu yi iyakar iyawa mu ga mun dace da karantarwar shi. Muna fatan Allah ka ba mu dacewa. Kuma ana ganin za a yi haƙuri mu aje a nan, sai dai ina ganin akwai masu tambayo ko kuma gyara cikin darasin sai mu saurara. Na'am.
Akramakallah. Wannan abu ne na sallama ɗin da ansa.
Almajirin malam. Eh.
Akwai wanda ya zo yana nasiha an mai tambaya kan wannan tambaya.
Eh.
Na ji shi ake sosai. To sai yake nuna wa ai wato doka ce daga Allah. Wannan aya Alƙur'ani fa iza huyyitum, idan an muku sallama ku ansa ta, To shi ne daga ciki suke cewa sai ka ce amin. To wannan kalma ta amin a kan makallah ta ce. Shin ta fito daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin ɗin wa alaikum assalam, akwai ta ko babu ita?
To, ina jin an fahimci abin da yake magana. Wasu suna ganin cewar in aka yi maka sallama assalamu alaikum, to tunda addu'a ce amincin Allah ya tabbata gare ku. To tunda an maka addu'a, in ana addu'a ai kana ce amin ko? Wai shikenan sai ka ce amin. To ko da ka amsa wa alaikum salam cewar amin din dai bai tabbata ba bisa karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sun da ko bai tabbata ba, ina ganin abin da ya fi dacewa tsaya irin da ya karantar da kai. Ina ganin da shi kenan ka huta abinka. Baka wahalar da kanka ba, bare ka koma kana shakku, wani koma yana tuhumar ka ko yana shakka kan abin da kake faɗa. An gane ko? Ayyukan suna nan da yawa, ba mu iya yin su duka. To ta yaushe za ka yi ta ƙoƙarin ƙago wasu ayyuka kuma daban, wanda shi wanda ya zo da addinin bai koyar ba? An gane ko? Yawa fahimtar ka, ana son ka fahimci hakikanin abin da ya ne, ka iya fahimta, to shi ake so ka ɗabbaka. To amma baka yi hakikanin abin da ya so ba, kuma kana ƙoƙarin ka ƙara maka kanka aiki. Gona bayan gida ba a gama da ke ba, an ji ana saran dauji. Wai yanzu iyayenmu ƙauyawa ko? Haba dan uwa. Da haka nan duk wata dabara tamu, duk wani hikima tamu, wallahi dole ne ya zama ya dace da karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sai ga mun samu mun tsira. Wani ma in ya ce maka amin ɗin nan shikenan fa. Ba wa magana kuma ya biyo ka da wa alaikum. Wani ma kana min sallama sai ya ce ya dai? Yake ce wani dan bori. Haba, haba ƴan uwa musulmi. Abin da yafi komai sauƙi, wanda in waɗanda ma ba musulmi ba gayi muna tare da su, sun mai da abin kaman su ma sallama su. Har na ta jin wani yana magana yana cewa yana wa'azi da sunan addini yake wa wa'azi, wai cewar mai tambaya ya ce to wai maƙotansu musulmi ainihin in sun masu wannan sallama da suke cewa assalamu alaikum. Ya ce ai dama ta ku ce, ai dama kuke da aminci. To ka diba, ka diba ha gani. Addini ne yake matacce ne, amma sai nema ake dole sai an raya shi. Wato ta wannan fuska sai ka ga cewar a'a, ya addinin da yake matacce mabiyansa su ne suke neman su zama rayayyu, amma mu da addinin muke rayayye kuma mu ne muke zama matattu. Haba ‘yan uwa musulmi, su ba za su taɓa zama rayayyu ba matuƙar ba rayayen addini suka bi ba. To amma mu da muke da rayayyen addinin kuma mun sake shi, mun saki karantarwa wanda ya zo da addini. Kuma tunanin da muke yi, akwai hikimomi ko dabarori da za su tsallakar da mu. Wallahi matuƙar fa ma za ba adal haƙi illa dalal. Matuƙar mun bar haƙiƙanin abin da yake, to fa ba shakka bata muke shiga. Muna fatan Allah ka raba mu da bata. Allah ka ba mu ikon bi bisa dacewa. Kuma kamar yadda na faɗa, sai a yi haƙuri da abin da ya samu ko wanda muka yi daidai Allah ya karɓa mana. Na.
Afuwan da malam. Yanzu ga Zainab ce, Zainab Abdullahi daga Zaria.
Eh, na.
Take cewa Allah saka malam da alkhairi.
To Allah ya saka mana baki ɗaya.
Allah kuma ya albarkaci zuri'a.
Amin, Allah ya albarkaci zuriya.
Akramakallah, akwai wurin sallah.
Eh.
Wanda kuma mutum ya zo zai yi sallah sai ka yi, akwai shin ya tabbata sai mutum ya ce astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Wannan ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na. To, bari saboda masu saurari, abin da ita mai neman ƙarin bayani take yi, ta ce wajen sallah za ka samu akwai wasu gaɓoɓi da yawa za ka ji ‘yan uwa irin wannan. Misali, bari mu fara ta ladane ko? Yau akwai ladanin da za ka ji ya riƙe sifika zai yi kiran sallah, ya ka ji na astaghfirullah, astaghfirullah. An gane ko? Koko ya tsaya zai kabbara, zai yi ta da iqama, shi ma sai ga ji na astaghfirullah, astaghfirullah. Haka nan ɗaya ɗaya ko in mutum shi kaɗai ne zai yi, ko kuma zai yi sallah sai ka ji ya fara da astaghfirullah, astaghfirullah. To shine ita mai tambaya take neman ƙarin bayani. Shin wannan yana cikin jerantarwa karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? To gaskiya ban taɓa sanin wannan ba, a rubuce ko a karance, kuma ban ji daga bakin wani malami ba. To har kullum ko karantarwa addini abin da baka ji ba ko baka karanta ba, to ƙyale shi tukuna. Saurari wanda ka ji ko wanda ka karanta bisa fahimta, amma haka kawai na ga wane yana yi ni ma in ɗauka in yi kamar ra'aitan nasi. To addini ba, addinin musulunci ba a yin shi da haka. An gane ko? Yawwa, inda nasin na astaghfirullah ya zo, Wanda za ka samu wasu mun ba sa yi, shine lokacin da ka fita sallama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ka fita da sallama ɗaya, assalamu alaikum misali. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sallar farilla ko sallar nafila yayi, to face ko sai ya biyar da astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakata ya zal jalali wal ikram, a matsayin shi na limamin limamai, sannan ya juyo ya fuskanci ainihin mamunsa a duk sallar da yi. An gane ko? Wannan shine yake a nasance, kuma wanda muka yi insha Allah bisa koyarwashin Allah da mun dace. To ba mu wannan ba kuma muna neman mu kirkiro wasu abubuwa kuma wanda ba mu da dalilai. Da kaiwa mutum magana sai ya ce, ah, to yanzu astaghfirullah din haramun ne? Kawai shi tambaya da zai maka kenan, astaghfirullah din haramun ne? Aba dan uwa musulmi, Allah ya sauka. Ko a duniyance abin da yake ba haka ake ba, in ka yi shi ina jin kai da kanka sai ka yi nadama. Ko magani yana da amfani a jiki ko? To ka kaddara he ka ɗauko magani sai ka sa a wata gaba taka inda ba nan ciwo yake ba, zai amfane ka? Ba zai amfane ka ba. Ko kuma ba lokacin da kake ciwon ba sai ka ta ƙoƙarin kwankwaɗan magani, ka yi me? Ka jawo kanka wata cuta kuma daban. To saboda haka nan kullum al'adalu wa ba'u shay'in fi mahallihi, abinda ke adalci komai ka aje shi a muhallin shi, shikenan. To bare ibada, bare ibada wanda yake ba ta bukatan ainihin ibtida'i ko me take buƙata? Ittiba'i. Ba ta buƙata kirkirar wani abu daban, abin da take buƙata kawai ka bi bisa karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan da mu da masu yin haka din Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu bi daidai, Allah ya sa mu yi don neman yardar Allah ba don gwanin cewa ba ko don wani abu da kuma. Allah ya sa mu riƙa karɓar nasihohi da gyaran da muke yi akan abin da muke ba daidai ba. Amma kullum ka ce kai kaza kaza kaza, ƴan suwa ne suka faɗa, masu kaza ne suka faɗa, ina ruwanka? Musulmi ne ya maka gyaran? Kai ba ma musulmi ba ne, matuƙar gyaran ne. Alhikimatu dalatul mu'mini akhadha aina ma wajadaha. Kalma ta hikima kaman wata dukiya ce ta mumini da ta ɓace, duk inda ka ganta anta a haƙubi, kai ka shi fi cancanta da ita, ɗauki ka amfani da ita. An gane ko? To wannan shine abin da ya kamata mu ƴan al'umma musulmi kullum ya zama shine ke kan gaban mu. Allah ka ba mu dacewa. Eh, ina jin ai shikenan ko? To da fatan Allah ya karɓa mana, Allah shi yafe mana. Iyayenmu da malumanmu da sauran wanda suka taimaka ga tarbiyyarmu, Allah saka musu da gidan rahama. Zuriyar da ya ba mu, Allah ba mu ikon sauke amana tarbiyyar su da ke kanmu. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ka albarkace mu da damar da ka zama mu mai kyau. Allah ka ba mu ikon barin dukkan abin da ba mai kyau ba. Shugabanninmu muna fatan Allah ka riƙe hannayensu zuwa ga adalci. Hukumomin tsaro, amanar da aka ba su, muna fatan Allah ka shiga zukatansu. Wanda ba karkatattu ne, ya Ubangiji Allah ka hutar da mu cutarwarsu. Wanda kuma suna neman gyaran da gaske, Allah ka taimake su. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Sauran 'yan ta'adda su ma muna fatan bayinka ne, kai ne ka fi sanin abin da ya dace gare su. In masu shirya ne to ga ka ga su, in ba masu shirya ba ne Allah ka hutar da al'umma ƙasar nan cutar wasu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, kowannen mu hanyarsa ta neman abinci Allah ƙara mana buɗi. 'Yan uwa masu taimako ga addini ta kowace fanni, ta kowane wuri, muna fatan Allah ka karɓa masu, ka maida masu maficin alkhairin da suka aiwatar don addinin Allah ci gaba. Subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.